Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan class ɗin namu na cyber security. Wannan class ne wanda kafin mu fara yin shi muna da disclaimer a kan shi, wato za mu faɗi waɗansu sharuɗa da waɗansu ƙa'idoji domin ɗalibai su sani. Wannan class ɗin ba an yi shi ba ne domin a koya ma ɗalibai wani ilimi za su yi amfani da shi domin su cutar ko kuma su je su gabatar da wani abin da bai kamata ba dangane da abin da ya shafi harkar kwamfuta da abin da ya shafi gano wani rami ko kuma wani abin da wani ya yi kuskure ko mantawa ko kuma daɗewa ba amfani da shi ba, aka gano akwai matsala a kan shi, mutum ya amfani da wannan ilimin har ya attacking ɗin kwamfuta ɗin mutum ko ya attacking ɗin website ɗin mutum ko ya attacking ɗin wani devices ɗin shi domin biyan waɗansu bukata. Saboda haka wannan ilimi mun yi shi dalilin kawai koyar da ilimi ne a matsayin ku na ɗalibanmu, kuma ɗalibai da suke karatu a jami'o'i da kuma wanda a cikin ku malamai ne a cikin ku suna buƙatar su san wannan ilimi. Haka da duk wanda wannan bidiyo ɗin zai kai kan shi, wannan ilimi ne kawai da aka karantar domin purpose na ilmantarwa ne kawai. A matsayin ku na ɗalibai ya kamata ku san me ake ce ma cyber security kuma ku san ƙa'idojin shi. Muna sa ran insha Allahu fundamentals ɗin nan zai iya ɗaukar mu yau gaba ɗaya, zai kuma iya ɗaukar mu yau zuwa gobe, wanda insha Allahu daga nan kuma za mu koyar da tools da kuma hanyoyi da ake bi a yi attacking da kuma hanyoyin da za a iya bi domin a yi preventing ɗin computer ko a yi preventing ɗin website daga irin wannan attacks ɗin. Kusan alhamdulillahi waɗanda muka so su yi wannan classes ɗin wasu daga cikin ɗalibanmu ne, wanda ɗaya daga cikinsu yana da masters a wannan harkar na cyber security, ɗaya kuma yana da digiri akan shi computer science, amma kuma project ɗin shi da ya yi akan cyber security ne. Alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, sunana Salisu Hassan, kuma shugaba ne a wannan makaranta ta Duniyar Kwamfuta. Zan karantar da wannan ilimin daidai gwargwado. Muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya yi mana jagoranci. A ƙarshen wannan karatun gabaki ɗaya, ƙarshen wannan darasi da zamu yi na cyber security, farko za mu fara gabatar da menene cyber security, me ake cewa cyber security, sannan menene dalilai da yake sa mutum ya san cyber security, sannan za mu karatu akan waɗansu irin cututtuka ne da kuma waɗansu irin matsaloli ne ake iya samu har ai attacking ɗin wato system ɗin mutum ko kuma wani daga cikin applications ɗin shi ko website ɗin shi. Sannan waɗansu hanyoyi ne mutum zai ɗauka domin ya kare kanshi daga irin waɗannan attacks ɗin nan. Sannan a waɗannan hanyoyi wani practice ne mutum zai yi, waɗansu practice ne, wato waɗansu abubuwa ne mutum zai yi sa aikace na shi wannan cyber security ɗin nan. Sannan menene advantage in ilimin cyber security? Yana da advantage. Sannan menene challenges ɗin da ake fuskanta a duniya dangane da abin da ya shafi cyber security? Sannan menene ma ya samu cyber security kullum sai ƙara bunƙasa yake yi? Wannan harkar ta cyber security din kullum ƙara bunƙasa yake. Me ya kawo bunƙasa shi da kuma tsoro da ake samu dangane da irin wannan cyber security din? Sannan ya kamata mutum ya san framework da kuma waɗansu standard ne da zai kiyaye dangane da abin da ya shafi cyber security. Sannan me ya faru a duniya? Waɗansu abubuwa ne suka faru a duniya wanda sakaci da ko kuma rashin sani ko kuma a'a ko in kula ko kuma a'a bayan da na iya har ya kawo aka samu matsaloli, manya-manyan matsaloli da aka samu da attacks da aka samu a duniyan nan. Sannan a ƙarshe muna da conclusion. Sannan in akwai tambayoyi da amsoshi sai a yi shi a ƙarshen wannan darasi insha Allah. Farko, me ake ce ba cyber security? In aka ce cyber security, wata hanya ce da ilimi Da ake bi domin a yi protecting ɗin system, na'ura, a yi protecting ɗinta. Wanda yake da ilimin yadda zai iya sa ma kwamfutar shi garkuwa ya tsare ta, ko network ɗin shi, ko kuma programs da suke cikin na'ura, a san ilimin da za a hada a yi attacking ɗinsu, a kai musu hari. Wannan harin ya danganta daga satan shi za a yi, wannan harin ƙona shi system ɗin ko kuma network ɗin za a yi, ko kuwa za a yi kutse ne a shigo cikin wannan. To, ilimin da yake baka dama ka san wannan shi ake ce ma ilimin cyber security. So da haka gaba ɗaya ilimin cyber security ne magana ce ta abin da ya shafi yadda mutum zai yi protecting ɗin na'urar shi da network ɗin shi da kuma wato programs ɗin shi daga digital attack. Me ake nufi da digital attack? Akwai bin tsakanin physical attack da digital attack. Mafi yawan abubuwan da ɗalibi suke yi ko kuma programmers ko kuma computer scientists suke yi shine suna creating ɗin programs ne. Computer engineers suna lura da abubuwan da ya shafi mechanics da mechanism na harkar computer. Waɗanda suke karanta electrical and electronics suna ƙoƙarin building ɗin wato machines da za su yi amfani a digital world. Duka waɗannan ilmomin da ake amfani da su, ana amfani da su ne using binaries number. Wannan binaries ɗin nan, they are all digital, wanda ake samu logical 0 da logical 1. Physical attack shine kamar mutum ya zo ya yanka da kwamfutar ka ya kwaci, ko ya zo ya sa maka bindiga ya ce samun password ɗinka don ya shiga, ko a ƙwace wayanka, a yi amfani da wayarka a cire maka kuɗi a cikin intanet ko a cikin bankinka da sauransu. Duka waɗannan, they are all physical attack. Amma digital attack shine mutum ya amfani da the same ilimi da waɗanda suka ƙirƙiri wannan na'urar, system ne, software ne, network ne, da same ilimi da suka amfani da shi, amma suka ga akwai wani rami da aka yi kuskure, ko kuma suka riga ka tashi daga bacci, suka gano cewa ai abin da kai amfani da shi iri kaza, akwai abin da in an yi amfani da shi za a iya shiga cikin network ɗinka, ko kuma za a iya shiga cikin kwamfutar kar a yi maka ta'adi, a yi maka sata. Saboda haka wannan shine abin da ake cewa digital attack. A yi amfani da the same ilimin da aka kirkiri device, the same ilimi da aka yi amfani aka kirkiri system, the same ilimin da aka yi amfani aka kirkiri hardware, a yi amfani da wannan the same ilimi ta hanyar sanin wani loopholes da aka samu, wanda za ka dinga jin mafi yawan masu ilimin cyber security na kiran da suna vulnerability. Wato a duba a ga ta ina ne za a iya maka kutse, a maka kutse. To kutsen za a yi maka shi a ilmance ne, wala Allah ka sani, wala Allah baka sani ba, wala Allah kai ka bari, wala Allah ba kai ka bari ba, wala Allah ma sakaci ne na ma'aikatanka, ma'aikatanka ne suka yi sakaci ta hanyar yadda da wani da ba shi wani ilimi da bai kamata ya sani ba. Yin amfani da wannan sai a samu a yi attacking din na'urarka. So da ilimin da za mu koya ilimi ne da yake ba mu ilimin namu protecting abubuwa guda uku. System, wannan an ce system, any electronic device. Wani za a iya hacking din wani, za a iya hacking din wayar shi, wani za a iya hacking din kwamfutar shi, wani za ba abin da ba za a iya maka hacking ba. So da importance din shi, mahimmanci shine domin ya baka dama kai safeguard din sensitive data, data da take da mahimmanci, data da take da mahimmanci, ka yi safeguarding ɗinta, wato ka kiyaye ta. Ya za a ka iya kiyaye wannan data mai mahimmanci? Misali, data take da mahimmanci wanda dukkan mu a nan gurin kowa ya san tana da mahimmanci, ba zai ce ba ta da mahimmanci, shine information ɗinmu da ke hannun bankuna. Bar maganar suna, bar maganar address, bar maganar account number, a'a, shi labarin kuɗin ai data ne. Shin a tsara wannan kada a ba mutane dama su attacking, su buɗe su kwashe ba mutane kuɗi, yana da muhimmanci ko ba shi da muhimmanci? Yana da muhimmanci. To shine ilimin cyber security. Privacy da confidentiality, wato akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a duniya.
Kai ka san wani abu, wani ya san wani abu, ni da kai mun san wani abu. To sanin wannan abin da ba ka son wani ya sani saboda mahimmancin shi, wannan shi ake ce ma privacy. Bari in baku misali. Shiga bayi da mutum yake yana biyan bukatar shi, saboda ya san bayin a cikin gida yake, a kulle yake, zai cire kayan shi ya rataya, sai wanka, lafiyar shi lau, baya tunanin yana da wani matsala. The same irin wankan da kake yi, ba zai yiwu ka fita tsakiyar titi ka je ka irin wannan wankan ba. Ina tunanin duk inda aka ganka irin wannan wurin, za a ce wani ya haukace, za a rugo da gudu a tare ka. To in ka ji ana maganan privacy, wato wani abu ne wanda za a iya karba da bai kamata a ce ba kowa ya sani ba. Kai ka san privacy naka. Misali, mutumin da zai ɗauki waya ya yi browsing, ya buɗe browser, ya ce zai yi browsing a cikinta, daga ciki shi ne wannan browser ɗin tana ɗaukan information ɗinka. Farko, tana ɗaukan IP address ɗinka. Na biyu, in kai login, tana da information na sunanka da password ɗinka da komai. To amma a ƙa'ida na amfani da kayan na'ura, su wannan kamfanin an ja musu kunne cewa wannan information ɗin da su karɓa, kar su sharing shi da third person ko third party, kar su sharing ɗinsu. Shi yasa ga wanda yake developing ɗin software, dole a cikin ka'idar shi ya gaya ma mutane cewa ga fa data ɗinku iri kaza da iri kaza da iri kaza nake ɗauka, amma ba zan saka ma waɗansu gani ba. Shi yasa kuka gani a shekarun baya aka yi ta faɗa da kamfanin Apple, saboda in mutum yana amfani da irin Android phones, information ɗin shi can be traced by CIA, FBI da misali manya-manyan kamfanoni da suke karɓar information. Amma information ɗin da yake jikin wayarka, a jikin iPhone ɗinka, is encrypted. Su karan kansu kamfanin ba sa iya gani. Shi za ku ganin yanzu manyan mutane in za su kira ka su yi wata magana mai mahimmanci, sai ga sun kira ka da WhatsApp. Me yasa? Saboda akwai end-to-end encryption. Hatta su karan kansu kamfanin ba sa iya ganin me mutum yake yi. Da za ka yi rubutu ka tura a WhatsApp, wanda aka tura ma ko group ɗin da aka tura nan kadai zai, inda wani zai shiga tsakiya, mit zai shiga tsakiya ya kwashi wannan information din ya mayar da shi cikin nashi, ba zai iya ganin abin da aka ce ba, saboda ba shi da haƙƙi a kai. So da haka maganar dalilin da ya sa ake so a yi cyber security, saboda ka san da aka yi maintain din privacy da confidentiality ɗinka. An kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, wanda suka kitsa a kashe wannan wanan nan, a je gidan wani a mai sata, wanda suka kitsa a je a yi wannan satan, waɗannan mutanen suna da abin da ake ce ma confidentiality. Da ni da kai da wani muka yi magana a ji a attacking nan abu kaza, to in maganan nan ta fita ta hannun waye? Ta hannun ɗaya daga cikin mu ukun nan ne. To daga cikin aikin cyber security shine yadda za a yi maintaining din privacy da kuma confidentiality, a tsara sensitive data, a kuma tabbatar da an yi maintaining din privacy. Sannan ci gaban kasuwanci, businesses din. Duk sanda wani ya san cewa in zan yi business da kai baka da rufin asiri, zan kira ka in ce maka ga wani abu da zani, sai kuma in ji labarin a gurin wani. Zan kira Mala Adamu, zai same ni ya ce min, "To malam, zami kaza, zami kaza, zami kaza kaza." Ni kuma in samu Salisu, sai Adamu ya zo na malam, sai ce, "To ai malam ya bani labarin nan." Da Allah har ka ci gaba ba ci gaba. To waɗannan abubuwa guda uku su ne mahimmancin cyber security. Saboda haka a yanzu ko a nan muka tsaya, insha Allah muna da labarin menene ake cewa cyber security, menene mahimmancin shi da sauransu.